Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar lahira za a kira mutane zuwa shiga aljanna. Idan mutum mai yawan ibadar sallah ne, du'iya min babis salah, sai a kira shi ta ƙofar sallah. In ya kasance mai yawan sadaka ne, sai a kira shi ta ƙofar sadaka. In ya kasance mai yawan kaza ne, sai a kira shi ta ƙofar kaza. Sai sayyidina Abubakar ya ce akwai wanda za a kira shi ta dukkan ƙofofin? Manzo Allah ya ce ƙwarai akwai, kuma kai ma ina sa rai kana cikin su. To haka ne ya tabbata a hadisi, manzo Allah ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan la yadkhulu minhu illa as-sa'imun fa idza dakhalu minha ughliqa. Daga cikin kofofin aljanna akwai ƙofar da ake kira da ƙofar Rayyanu, ba wanda zai shiga ta cikin ta sai masu yawan ibada azumi. Da sun gama shiga sai a maida ita a rufe. To Allah subhanahu wata'ala yakan sa mala'iku su buɗe duk ƙofofin aljanna a lokacin azumi. Da zarar an ce an ga wata ɗaya ga wata, to sai mala'iku su buɗe ƙofofin aljanna duka. Cewa futihat ko a buɗe, ko yuftahu a buɗe, malamai suka ce wannan ya nuna cewa kenan da a rufe suke, amma yanzu kuma an yi mai an buɗe. To duk abin da ka ji an ce an buɗe shi da a rufe yake, to yanzu ana so a shiga cikin sauƙi, kuma ana so a shiga da yawa da yawa, yasa aka buɗe ƙofa. To wannan yana daga cikin falalar watan Ramadana, saɓanin dukkan sauran watanni. Duk wani wata da ka sani a duniya in ban da na Ramadana, ba watan da annabi ya nassanta mana da nassi na hadisi cewa ana buɗe duk ƙofofin aljanna a cikinsa. Wannan yana daga cikin miza na watan Ramadan. Kuma hikimar shine dan mutane su yi saurin ayyukan shiga aljanna, kuma Allah yana sauƙaƙa ayyukan shiga aljanna a wannan lokaci. To sannan kuma a watan Ramadan manzo Allah ya ce ana rufe ƙofofin wuta, wanda shi kuma wannan ya nuna kafin watan Ramadana duk ƙofofin wuta a ina a me suke? A buɗe. Amma da Ramadana ya zo sai a yi me? Sai a rufe. To duk inda ka ji an ce an rufe ƙofa, ana so a shiga ko ba a so a shiga? Ba a so. Da haka da Ramadan damar shiga wuta tana karanta, amma damar shiga aljanna kuma tana me? Tana yawaita. Sannan ƙofofin wuta guda bakwai ne kamar yadda Ƙur'ani ya nassanta, laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi guda bakwai. Aljanna ta fi wuta da ƙofa ɗaya. Ita wuta ƙofofinta guda bakwai ne, likulli babin minhum juz'un maqsum. Kuma kowace ƙofa ita ma ta wuta akwai waɗanda za su shiga. Akwai ƙofar mazinata, ta nan za su shiga. Ƙofar mashaya giya, ta nan za su shiga. Ƙofar maciya riba, ta nan za su shiga. Ƙofar marasa sallah, ta nan za su shiga. Kowace ƙofa da irin masu laifin da za su shiga ta cikinta. To ƙofofin wuta guda bakwai, Allah kakka samu mu shiga ta kowace, ana rufe su da zarar watan Ramadana ya shigo.